Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa, wanda marubuciya Zainab Idris Markawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ɗan murmushi a fuskar shi kafin ya ce, "Da sannu zaki saba da halina, Zara. A da ina tausaya miki da wasu don wasu dalilai nawa, a yanzu ko na watsar da shakkar komai a raina, zan rungumi aure na tsakani da Allah kamar kowa a duniyan nan." Shirin da ya ji bai ji motsin fitowa ta ba daga ɗaki, ga rana har ya haska a ko'ina, ya sa shi miƙewa, wanka ya shirya ya sauko ya shiga ɗakin da yake motsa jiki. Duk safe rana sai ya yi. Don haka bai wani daɗe dan bai yi komai ba a falo, ya yada zango ya daɗe zaune a gurin, kaɗan kaɗan yake ɗago kai ya dubi lokaci. A lokacin ba dalilin fitowa ta daga ɗakin. Balle in haɗa mana abin karyawar da za mu yi break da shi. "Lazy girl," ya faɗa a fili yana miƙewa ya nufi ƙofar nawa. Ya samu a rufe sai ya juya ya shiga ɗakin shi. Gado ya koma ya kwanta, zuciyar shi cike da tunanin abin da ya faru a daren jiya tsakaninmu. A tsorace na farka daga barcin inda hasken rana ya hasko inda nake kwance daga waje, da ƙyar na iya buɗe idanuwana da suka yi min nauyi saboda kukan da na sha daren jiya ɗin. Sannan a hankali abin da ya faru da ni yake dawo min a rai, idanu na rintse sai ga hawaye na silalo min a fuskata. Idon na buɗe ina bin gadon da yake yamutse da kallo, da sauri na ɗaga don tuna irin abin da ya yi ɗin saman gadon da ni. A cikin fushi na miƙe tare da dukawa na sunkuci zanin gaba ɗaya na yaye shi daga saman gadon. A fili nake faɗi cikin kuka, ba zan ƙara amfani da wannan bedsheet ɗin ba a rayuwata. Wanka dai na dirje jikina da kyau, har lokacin na wani irin tsami nake ji. A gurguje na fito bayin, sai da na shirya tsaf da ni na gyara gadon ɗakin da na yaye zanin kai inda nake ajiye kayan wanki na na tara. Dan na so in yi wanki a ranar. Sanin yana gida na fasa fita zuwa laundry ɗin. Na yi zama na a ɗakin, sai dai hankali na yana falo, ga yunwa ga gyaran gidan da na san yana jira na komai dare. Jin ba motsin sa yasa na miƙe na sauko daga saman gadon, a hankali na buɗe ƙofa. Ina ɗan leƙawa kaɗan, har lokacin gidan tsit yake babu motsin kowa. Cikin rashin ɗaga ƙafa na sauko, babu kowa a falon har lokacin. Kallon falon nai na gane ya fito da safe, ƙila ma ya fita ne tun lokacin, na ce a raina. Ɗan gyare-gyare na hau yayin da na saka abincin jiya a oven ina ɗumamawa in karya da shi, har lokacin ina yi ina waigen bayana. Sai da falon ya koma tsaf kamar yadda nake son shi, na saka ƙamshi ko ina na gidan ya amsa. Na zauna ina cin abincin da na ɗebo. Na kusan kammalawa na ji ƙarar buɗe ƙofar shi bayan ya gama kallon abin da nake a gidan tun fitowata daga ɗakina a kyamara. Duk da na ji takun shi gabana yana faɗuwa, ga kunya da nauyi ya saka ni gaba a lokacin. Jin ya matso inda nake sa na ɗago kaina a hankali. Na ɗan ɗago kaina a firgice ina faɗin, "Ina kwana?" fuska a ɗaure. "Sai yanzu kika fito saboda lalaci, daga an ɗan taɓa ki kaɗan, matsoraciyar banza da wofi, sai bakin tsiya." Ban iya ɗago kaina kalle shi ba ya gama yana faɗin, "Ki zubo min abinci na in karya, kuma ki gode wa Allah da jiya kina off, da na yi maganin wannan bakin mai baƙar magana a gidan nan." Sai lokacin na tuna da period ɗina ne ya cece ni a gurin shi ashe, dan kaina bai kawo wutar haka ba sam. Na miƙe na bi gefe na wuce kaina a ƙasa, har lokacin ban iya ba saba abincin yayi kamar yadda aka dafa shi, sai ƙamshi ke tashi ko ina. Na jera mishi har zuwa na aje mai da abin sha. Ya tako a hankali zuwa dining ɗin ya zauna, na juya na ba da baya. Na ji ya ce, "Wai ke a gida baki koyi bawa miji abinci ba ne?" Jin kalamin shi yasa na ɗan juyo da zummar baƙar magana. Sai dai na kasa ɗaga idona in kalle shi har lokacin saboda kunyar da nake ji lokacin nasa. "Ki zo ki zauna ki zuba min, sai na gama kuma za ki bar gurin." Na ɗago a hankali don jin sharuɗan da yake ƙidanya min lokacin kamar wasu ma'auratan da ke da kusanci a tsakaninsu. Yadda na kalle shi zaka gane da magana a bakina lokacin, sai dai ban furta shi a fili ba. Na juya tare da takowa kamar yadda ya umarce ni in mai ɗin, na buɗe abinci na fara zuba mai cikin plate ɗin da ke gefen shi. Na gama zubawa ya nuna min kujerar da ke kusa da shi in zauna. Sai da na ɗan kalli kujerar kafin in ja shi baya. Ina kaiwa zaune zuciyata cike da tunanin me wannan ke nufi da ni ne. Salon wani yaudarar ya zo min da shi kuma, nake faɗi a cikin raina.
A hankali ya miƙa hannun shi fari sol ya ƙara matso da plate ɗin gaban shi. Ina jin yana bismillah kafin ya kai abincin ga bakin shi. Cokali biyu ya ci ya ɗago kai ba kunya ya ce, "Wai kwana nawa kike wannan abun naku ne?" Yi ne kamar ban ji shi ba na share shi. Ya ƙara kai cokali abincin a bakin shi sai da ya haɗe ya ƙara kallo na inda yake cewa, "Baki ji ba ne? Ina tambayar ki." Ni ban san abin da kake tambaya a kan shi ba ai. Na faɗa ina yamutsa fuskata kamar raina a ɓace yake a lokacin. Ai dole ki faɗa yarinya, don wasan ɓuya ya ƙare a tsakaninmu yanzu. Auren mu za mu inganta a gidanmu ta hanyar da za mu kai ga gina rayuwa da samun zuri'a masu albarka a duniya. Jin abin da ya faɗa ya sa na ɗago na tsare shi da idanuwana da mamaki. Wai ni yau yaya ya zauna yake min wannan maganar haka? Na ce, "Yaya, ni ce fa a gabanka. Yarinyar da aka yi maka dole a kanta. Fatiman da hajiyarku ta ce ba ta ƙauna haɗa zuri'a da ita. Dan ba a san asalin uwata ba, ni ce dai ɗin 'yar agolar gidanku. Abin ƙyamar kowa da ke ya ishe ki haka dan Allah. Wannan wani irin aibanta kanki kike haka da bakinki? Kin taɓa jin wani ya faɗi wannan kalmar a gabanki?" Ai ba ƙarya na faɗa ba, dan a gabana an sha min gorin haka. Dan hajiyar su Salma ma. Enough, enough Zara. Ya faɗa cikin tsawa tare da buga tebul ɗin dining ɗin. Har plate ɗin abincin na rawa kamar zai faɗo ya fashe. Ita ɗin sa'ar ki ce da kike danganta maganar ta da namu? Yanzu ko wuyanki ya isa yanka ne da har zaki zaga min mahaifiya a gabana? Kenan rashin kunya da ake miki kirari har ya kai can ban sani ba. Ko kina nufin dan auratayya ya shiga tsakanin mu har zaki iya kallon tsabar idona kina faɗin magana game da mahaifiyata? Ya ja wani huci kafin ya miƙe tsaye yana faɗin, na ɗauka ai ko ban aure ki ba, za ki iya mutunta iyayena a ko ina kika tsinci kanki. Dan ke ma taki mahaifiya tana da ƙima a idonmu. Sannan kuma har in kin san darajar aure ba za ki yarda ki faɗi wani mugun abu na mahaifiyata a gabana ba. Dan darajar kawunki da aure da ya shiga tsakaninmu da ku. Na ɗauka wannan kin san shi tun a gida, duk wani mutuntawa ga miji shine ka mutunta iyayen shi ko ƴan uwan shi. Ko me mama ta miki a zaman ku tare, na ɗauka za ta samu albarkaci na ki manta da komai yanzu tunda kina gidan ɗanta zaune. Na ce ni ba zaginta ne ba kuma ba zan taɓa zaginta ba ko bayan idanunku. Tun farko kawai dai na tunatar da kai ne furucinta gare mu ai. Don haka ban taɓa raina Hajiyar su Salma ba, ban kuma faɗi wani abu yanzu wanda yake raini a gare ta ba. Dan ni ma ba zan so a faɗa wa uwata wani magana mara daɗi ba. Baki ɗauka hakan ba. Ai da ba za ki ta kawo min maganar Hajiya a gabana ba ko yaushe magana ya taso tsakaninmu. Idan ma ta ce ba ta yarda da haɗa zuri'a da ke ba, ni mai aure na ji na gani na yarda in haɗa mahaifina. Mahaifina kuma ya yarda da hakan, sai ki bani da ita, ai mahaifiyata ce ba taki ba ko? Tunda kin kasa manta abubuwan da suka faru a baya tsakaninku, a hakan za mu zauna da ke kike tunani a kullum kina ƙullace da mahaifiyata a ranki? Ko Maimuna da kike faɗin muna raina ta, ita ta taɓa faɗa miki akwai raini a tsakaninmu da ita a gidanmu? In baki sani ba, bari ki sani, yau mun fi ganin darajar ta bisa ga maman su Ikilima a idonmu. Dan har yau ba mu ji wani abin asha da ta yi wa hajiyarmu na rashin mutunci ba a gida. Na faɗa miki, mu maza za mu iya juyewa a kowane lokaci daga wani matsayi zuwa wani. Don haka daga yau bakin ki ya san abin faɗa, don ba zan lamunci jin hakan ba a gare ki, na faɗa miki. Yana faɗin hakan ya ja iska ya fice daga gidan ya bar ni zaune a inda nake na riƙe kaina. Dan yau na ga ɓacin rai sosai a idon shi kan maganar da na furta na mahaifiyar shi a gaban shi. Ta ranar sai da muka jera kwanaki kowa harkar gaban shi yake yi. Ga matsanancin sanyin da ake yi a ƙasar kamar zai illata mutum. Sati ɗaya tsakani ina kicin ina aikin abinci, fitowa ta kenan daga ɗaki. Sai ƙamshi ke tashi a jikina lokacin. Ina sanye da ɗaya daga cikin tsarabar Malaysian da ya zo min da shi. Hankali na yana gun abin da nake yi, ban san shigowar shi kicin ɗin ba a lokacin. Sai ji da ya riƙe ni daga baya an rungume. Ɗan firgita ne don ban san ko waye ba, duk da mu kaɗai ne a gidan daga ni sai shi. Daga baya na sa hakan a raina. Daskarewa ne a gurin tsaye kamar mutum mutumi, ya ɗan kwanto da kanshi gefen kunne na. Kamar mai raɗa yana faɗin, kin yi wankan kenan, kin fara sallah. Zuwa yanzu.
Ya magana kamar yana raɗa kada wani ya ji me yake faɗi a lokacin. Shiru ne, ban motsa daga yadda nake ba, ban kuma yi magana ba. Ya ƙara kwanto da kanshi yana matse ni a jikin shi, ya ƙara faɗin, "Baki ji abin da na tambaye ki ba ne, Zara? Ba na son ina magana ana ƙyale ni. Hakan zai haɗa ni da ke matuƙar ina magana baki ban amsa ba. Tambaye ki ne, kin yi wankan?" Na ce a ɗan tsorace, "Sai nan gaba, har yanzu yana nan bai ɗauke ba." Ɗan murmushi na ji ya saki kafin ya ƙara manna jikin sosai da nawa kamar zai ɓalla ni. Ya ce, "Tun baki zo duniya ba na san wannan babin, yarinya. Da haka ko ya ɗauke ko bai ɗauke ba, a yau ɗin nan zan karɓi haƙƙina a gare ki." Gabana ne ya faɗi, na tsorata da jin kalaman shi da kuma abin da hannayen shi ke min a jikina. Cikin wani irin murya da tsorata. Ɗagawa ya zo min a lokacin, na ce, "Don Allah yaya, ka bar ni, ka bani salama a rayuwata, na roƙe ka." "No, no Zara, ki haƙuri yau ki ban haƙƙina. Haƙurina ya ƙare a kanki zuwa wannan lokacin. Ki tausaya ki daure in karɓi haƙƙina a gurinki haka nan." Ina ƙoƙarin ƙwatar kaina daga irin riƙon da ya min a lokacin, na ji ya murmushi. Na ji ba zan so in tilasta ki in miki dole ba. Tunda na riga da na gane baki da niyyar bani a cikin sauƙi kamar yadda nake son bi da ke a cikin lumana. Baki da tausayi ne, Zara, a ranki? Ya tambaye ni lokacin da yake ɗan ɗago kanshi daga kafaɗata da yake kwance. Kin san bana tare da Mary a ƙasar nan, balle ta kawar min da abin da nake ji a yanzu. Kaina na kawar gefe na ce, Idan wannan ne ban da matsala da ku, za ka iya bin ta ƙasar da take ai. Ba dan ni kake zaune a nan ba dama. Anyway, ko me za ki iya faɗa a yanzu dan ina neman haƙƙina a gurinki yanzu. Sai dai ki sani ba zai yi in zuba miki ido haka ba muna zaune a gida ɗaya. In takura wa kaina tunda sadaki na ya bani haƙƙin yin hakan a tare da ke. Da farko na so in fahimci juna da ke. Ki gane hakan da kanki, amma sai na ga ke wannan baya gaban ki ko kaɗan. Da haka zan karɓi abina, nawa ne ba na wani ba. A duk lokacin da na so kuma na ga dama a wurinki, in ya so daga baya sai ki ɗauki wannan aƙidar da kika sa a zuciyarki. Ki yafa wa kanki kuma don kina ganin in an yi hakan abubuwa za su biyo baya a zatonki. Ganin maganar shi da gaske yake yi, ba gudu ba ja da baya, gaskiyar zuciyar shi yake faɗi a lokacin, dan ya koma min kamar wani zararre da shi nake gani. Ba kunya ko shayi ko kaɗan a idon shi. Namiji kenan. Ganin da na shi fa da gaske yake ba da wasa ba yasa na sake ƙoƙarin yunƙurin ƙwatar kaina da riƙon da ya yi min a lokacin. Saboda na firgita ainun da abin da yake faɗi a lokacin. Dan ba wasa ko kaɗan a fuskar shi lokacin. Dan Allah yaya, ka yi haƙuri ka bar ni, kada ka raba ni da darajata. Ka wulaƙanta min rayuwa, ka zo ka ƙi ni daga baya. In zama abin dariya a gurin mutane. Na san ba ni kake so ba, rashin matarka ya sa ka zuwa gare ni yanzu ɗin. Ba ankara ba na ji ya matse ni sosai a jikin shi yana aika min saƙonni a duka sassan jikina. Kuka na fara masa ina magiya, ina haɗa shi da Allah, amma shi ko a jikin shi. Lokacin ya yi nisa baya jin kira, sai da ya gaji dan kansa ya janye daga jikina. Yana mai da numfashi, idanuwan shi na rintse. Ina jin ya sake na fito daga kicin ɗin da sauri har ina tuntuɓe da kafet ɗin ƙofar kicin ɗin, na ruga da gudu zuwa ɗakina. Ina fita ya jingina bayan shi da cabinet ɗin kicin ɗin yana jin wani irin shauƙi a tare da shi. Dan bai taɓa zaton jin gamsuwa a jikin wannan yarinyar yadda ya ji ba. Yarinyar da ya raina yake mata kallon ƙaramar alhaki, sai gashi tun farko har ya fara jin wani har ya kasa control ɗin kanshi a kanta tun lokacin. A da ya sa a ransa zai daure duk da babu soyayya ta a gare shi, zai daure ya sauke nauyin da ya rataya a kanta. Shi yasa ya fara tilasta wa zuciyar shi zama da ita ko da ita ɗin ba ta da ra'ayin hakan da shi. Da ƙyar ya iya ɗaga ƙafa ya bar kicin ɗin, cikin ɗaki. Cikin ɗakin ya nufa, gadon shi ya hau ya kwanta rubda ciki ya rintse idanuwan shi. Babu abin da yake gani sai surar Fatima Zara a ruwa, wato Sayyadar Mamu a lokacin. A ɗakina ina shiga na rufo da zummar murza a ƙofar, sai dai babu shi babu alamar shi. Ganin hakan ya sa na rufo ƙofar da ƙarfi na nufi gado na faɗa. Zuciyata cike da tsoro da fargabar yaya da wannan sabon yanayin da ya zo min da shi yanzu. Sam ban kawo rashin ganin key ɗina a lokacin yana da nasaba da yaya ba, dan ba mutum ba ne da ya kula da shigar min ɗaki ba.
Babu dalili batun zuwa na gidan. Key ɗin yana maƙale a jikin ƙofar. Na daɗe kwance a ɗakin, can na tuna da girkin da na ɗora a gas. Da sauri na yunƙura cikin sanda na nufi kicin. Ban gan shi a falon ba, na shiga kicin ɗin na samu ya rage min ƙarfin gas ɗin. Sauri ne na kammala na gyara gurin don kada ya dawo ya riske ni ciki. Ranar a ɗakina na ci abinci na sallah, ina gamawa hutu muke. Na ɗan yi karatu na shiga na wanka don aƙida na ne yin hakan. Ba na iya kwanciya ban yi wanka ba, tun a gida na saba da wannan wankan. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.